Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah akan abin da kuka aikata Allah mai gani ne, Allah yana ganin duk abin da kuka aikata. Idan kun yi don Allah, Allah yana gani. In kun ciyar don ku, kun yi gori, kun yi sadaka, kun yi wa'anda kuka ciyar kun masu gori, Allah yana gani. In kun sadaka, kun bibiyi sadaka ku da kazanta, kun bibiyi sadaka ku da gori, kun bibiyi sadaka ku da cutarwa, wanda kuka taimaka kun cutar da shi, Ubangiji yana gani. Idan kun ciyar ne kuma marada ibtiga a mardatullah, kun ciyar ne dan neman yarda Ubangiji, Allah zai muku ninki kuma yana kallon ku bisa sakamakon abin da kuka yi. Saboda haka ku ji ba yadda suratul Baqara din ake ta magana ciyarwa, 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 sadaka, an fitu, an fitu, an fitu, nafaka, nafaka, saboda muhimmancin ciyarwa a cikin addini. Na gaya muku ciyarwa ce ko ake tabdilin wata ibada ne ta saboda muhimmancin a cikin addini. Azumi ya same ka a ce ka ciyar, in ba ka iya azumin ciyar. To ba ko dabba ka ciyar za ka samu lada ba da ranar adam dabba. Akwai kissa ta wannan mata da mage, ko akwai kissan mace da kare. Dabba, kaga dabba na neman abinci yanzu cikin wannan farmatin, ko tana neman yadda za ta yi ta bata iya, ko tana neman abinci, ko kadangare ya zo kana ta ka ba shi mana, sai ka tsinci aljanna gurin. Wallahi halitta Ubangiji ce fa. Wallahi ka taimaki dabba a cikin wani rami da ta fada ko a cikin wani fitina da ta shiga, sai Allah ya baka aljanna ballan ta ranar adam. Malam, ciyarwa na da matuƙar muhimmanci. Na daga nan sai Allah ya ce:
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية.
Na'am.
وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am. Wato wannan aya akwai abun lura da yawa a cikinta. Bari mu fassara aya mu bi doron nassinta. Yace ayawaddu ahadukum, shin yanzu ɗayan ku zai so a ce an takuna lahu jannatun min nakilin wa anabin, ɗayan ku zai zo a ce yana da wata gona, wani lambu, min nakilin, a cikin lambun ga dabino, wa anabin, ga inabi, tajri min tahtiha al-anhar, ga ƙoramu an tsatsa ga hanyoyin ruwa suna gudana cikin wannan lambu. An gane ko? Lahu fiha min kulli samara, a cikin lambu akwai nau'in itatuwa dukkan da ake so, kowane nau'in itace da ake so duka akwai a cikin wannan lambu. Ɗayan ku zai so a ce yana da wannan lambu, ga inabi, a ga dabino, ga inabi, ga nau'in 'ya'yan itace duka. Daga nan kuma wa asabahu al-kibaru, yana da wannan lambu mai nau'in 'ya'yan itace da ta goma shi, sai girma kuma ya samu mutum, tsufa ya zo, ga lambun nan Allah ya hore ma, ga dabino, ga inabi, ga duka nau'in itatuwa, kuma ga girma ya zo, tsuwa ya kama ka. Walahu zuriyatun du'afa, kuma wannan mutum mai wannan lambu ga girma ya kama shi, yana da zuri'a mai rauni, 'ya'ya ƙanana, yara waɗanda ba su taso suka girma ba. Ga shi da wannan gone, fa asabaha isaru, sai kuwa wani iska ya samu wannan gona, wani ibtila'i, iska, wata guguwa, shine isa, iska mai zahi, fihi naro, a cikin iskan akwai wuta, fa hata rakat, wannan lambu sai ya ƙone, ya kurmus. Jibi buƙatar lambun da ake yi da Allah. An ce ga dabino, ga inabi a cikin lambun, ga kuma min kulli samara, dukkan nau'i na 'ya'yan itatuwa akwai, apple, inabi, wane ne, duka akwai. Kuma shi mai lambun ga uwa ya zo, ga zuri'a kuma wanda bata girma ba. Da Allah ba wannan lokacin aka fi son wannan lambu ba ma. Ga shi shi girma ya zo mai, ya gajiya, ga aya kuma ba su girma ba. Kuma wannan lambu aya sai wata iska ta guguwa ta bala'i mai ɗauke da wuta a cikin ta cikin wannan lambu, ba ta raka lambu sai ƙone da kai babbaki. Shin ɗayan ku zai so a ce yana da irin wannan lambu, wannan ibtila'i ya wada ba? Ha? Ha? Sai Allah madaukakin sarki ya ce to kazalika, ai kamar haka ne dai wannan bayanin na misali da kaga an yi, Yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana muku ayoyin shi, la'allakum tatafakkarun, dan dai tabbas ku riƙa tintintini, ku riƙa tunanin cikin ayoyin Ubangiji. Lalle Allah na da iko kaza, na da iko kaza, kaza aya ne, kaza aya ne, kaza aya ne. Idan muka ɗauki aya ne take nufi? In ka ɗauki aya mun fassara ta, amma aka tambaye ka me take nufi, ko kana ya ce to wannan aya me take nufi? Yanzu ɗayan ku zai so a ce yana da gona, ga dabino, ga inabi, ga nau'in 'ya'yan itatuwa duka a cikin gona ɗin, sannan kuma ga girma ya kama shi, ga zuri'a wadda bata mai rauni, wadda bata girma ba, kuma Allah ya aiko da wata guguwa mai wuta a cikinta mai zafi wanda lambu ya babbake. To me ake so a koya cikin wannan aya ne? An samu hadisi wata rana, hadisi ya tabbata, Umar bin Khattab wata rana kan abin da ya shafi wannan aya ne ya ce masa ban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, me kuke gani kan wannan aya? Don me wannan aya din ta sauka? Wa ya san abin da wannan aya din ke nufi cikin sahabbai? Yana da sahabbai suke ce musu, to wannan aya yaya kuke gani kan da wannan aya din ta sauka? Wa ya san dalilin da yasa aka saukar da wannan aya, ai wanda ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin har zuwa ƙarshe? Qalu wallahu a'lam. Suka ce Allah ne mafi sani. Sai ya fushi ya ce ba wani Allah ne mafi sani, in ba ku sani ba ba ku sani ba, ku ce mun kun sani ko ku ce mun kun sani, in ba ku sani ba ku ce mun kun sani ba kawai. Ya ce ai ba an sa Allahu a'lam da ba, abin da nake so in kun sani ku ce kun sani, in ba ku sani ba ku ce ba ku sani ba. Suka ce wallahi ba mu sani ba, ba mu san abin da wannan ayi ke karantar da mu ba, ba mu san me take nufi ba, mu sani ba. Kun san wannan tambaya? Sai Abdullahi dan Abbas sai ya magana ya ce ya Rasulullahi, ya Umar bin Khattab, ya Amirul Mu'minin, ni a fahimta ta, ni wa a fahimta ta abin da na san wannan aya, ni abin da nake ganin wannan aya na nufi. Abdullahi bin Abbas, abin da na san wannan aya na nufi shine kamar mutum ne da ya taso Allah ya albarkace shi, shiryayyen mutum, yana aiki na alkhairi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yadda ya zo ƙarshen rayuwar shi sai shi ɗan ya ribace shi, sai ya wani aiki mummuna, sai ya cika bisa wannan mummunan aikin. Shi ne kutankucin Allah ya buga misali da waccan gonai da wata wancan mutumin, ga girma ga zuri'a, sai da aka zo ƙarshe kuma Allah ya ƙona gonai duka. Umar bin Khattab ya ce lallai ni ma fahimta ta bata wuce fahimta ka ba ka wannan aya.
Na.
Kenan sai mun yi hattara, saboda wancan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa inna ahadukum la ya'mala bi amali, inna ahadakum la ya'mala bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi al-kitab. Hadisi ya ce ko fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Saboda haka ka ji tsoron shedan, shedan tarkon shi yana da yawa a kanka. Yanzu ne Allah ya ce shi yanzu kamar ya Allah baka misali, yanzu ɗayan ku zai so a ce yana aikin alkhairi, yana kaza, gashi shiryayye da zuri'ar ka, kayi aiki kaza, kayi kaza, kawai sai da aka je ƙarshe kawai shedan ya barbara maka da aikin ka. Shi ne je ka je sa kai shirka ko kai ridda ko ka mutu kana sabon Ubangiji, wani aiki wanda duk wanda ya mutu irin shi dan wuta ne. Ɗayan ku zai so a ce ya shiga cikin wancan halin? Shi ne da Allah ta ya buga mu misali da wannan gone. Shin ɗayan ku zai so a ce yana da gona, ga dabino, ga inabi, ga dukkan nau'i na 'ya'yan itatuwa, ga zuri'a, ga girma ya kama shi, ga zuri'a mai rauni, Allah ya aiko da wata iska da wuta ta babbake wannan gone? Shin ɗayan ku zai so a ce yana da a mai haka? Malamai sun kai komo akan wannan aya akan abin da shafi sharri irin na shedan. Kuma duk yadda kaga kana aikin alkhairi, malami ne kai, kana koyar da addini, dan kasuwa ne kai, ciyarwa kake yi, kaza kake yi, makara mahaddisin alqur'ani ne kai, ka ganka bisa hanya tafarki madaidaici, wallahi kar ka cika baki, kada ka cika baki. Wallahi rayuwa ƙarshen ta ake dubawa. Innamal a'malu bil kawatim, ayyuka ƙarshen su ake dubawa. Wallahi wancan hadisi na yi aiki a kanka, a gangaren din malami, ga addini, ga kaza, ga kaza, kuma ya zo ya mutu cikin wani ne. Ba a cika mashi dan baki. Saboda haka shi ne ainihin aka ce wannan ayi abin da take yi kenan. Allahu a'lam. Za mu dan ja tafsirin da sauri saboda muna so mu gama wannan suri zuwa jibi insha Allah. Na'am, arama sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Na'am.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Na'am.
واعلموا أن الله غني حميد.
Na'am, muje.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Na'am.
والله واسع عليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu min ɗayyibati, ku ciyar daga tsarkaka, ku ciyar daga tsarkaka, a ɗayyibat, ku ciyar daga abu mai tsarki, ma'ana halal, alhalalat, ku ciyar daga halal, abin da Allah ya ba ku na arziki ku ciyar a daga halal, abin da Allah ya azurta. Ma kasabtum, da ya ce ma kasabtum, ai ma jama'atun, abin da kuka tattara na dukiya, kuka samu na dukiyarku, kuka yi kasuwa kuka samu, kuka yi noma kuka samu, kuka sha wahala kuka samu, to ku ciyar daga ciki. Malamai sun kai kuma kan ciyarwa a nan tana ɗaukar voluntary sadaka da kuma sadaka ta tilas, ma'ana zakka. Ku riƙa hidda zakar dukiyoyinku, sannan kuma ku riƙa iban dukiyoyin bayan kun ci haƙƙin Allah kuma voluntarily. An zo neman taimako ne, ba a zo wani magana ce ba kai a'a Allah ya ma arziki ba za ka yi da mai zakka ba, haka ake rayuwa ba in kana mai arziki. Zakka wannan haƙƙin Allah ce. A'a, cikin uwar dukiya kuma da Allah ya baka riƙa duba hannu kana cewa wannan aishi aishi, karɓi karɓi karɓi, haka Allah yake so. Dukiya ta halal ku riƙa ciyarwa. Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma daga dukkanin abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, to ku riƙa ciyarwa. Malamai sun kai komo a nan sun ce kamar Imam Abu Hanifa, ina je yana ɗaya daga cikin masu ra'ayi na cewa zakka ana yi ma dukkan wani abu da ruwan sama ya zuba ya fito, to ya ce ana mai zakka shi ko ma mene ne. Wasu malaman suka ce a'a, suka cire wasu abubuwa specification, suka ce ga iya abubuwan da ake yi ma zakka kaɗai. Wasu suka shiga tsakiya irin su Imamu Malik suka ce a'a, ga abubuwan da ake yi ma zakka, duk abin da ya zama ba kayan marmari ba ne kuma ya zama yudakkir, ana iya aje shi, to ana mai zakka. Shi kuwa Imam Abu Hanifa hujjar da ya buga, ai Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma duk abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa to mai zakka. Ya ce kokomba ce, gwanda ce, kankana ce, tumatiri ne, lemu ne, shi a ra'ayi sai an mai zakka. Kaga ya cika ko? To sai Ibn Taymiya a cikin littafin fatawa nashi yake cewa abin da ya fi kusa ya fi daidai shine abin da mutanen Madina suka tafi kai shi, su Imamu Malik, saboda nan manzon Allah yana yi, sahabbai nan suka rayu, sa ga abin da manzon Allah yake yi da mazaka shi suka yi da mazaka, tabi'ai suka biyo shi baya, kuma lokacin bai yi wani tsawo ba da za a ce an mance irin waɗannan abubuwa ga su nan. Saboda haka ala ya halin duk abin da ya zama yudakkir, to ana hidda mai zakka. Daga kun gane abin da ake nufi da yudakkir? Abin da ake iya ajewa a suto a matsayin kayan abinci, a aji a suto ba zai lalace ba, shi ake hidda ma zakka. Dawa, masara, shinkafa, gero da sauran, ina ce da kaga za su azuko. To sai malamai suka ce amma kamar rogo, idan an drying nashi ya bushe, in an drying nashi ya bushe, to za a yi zakka in ya kai misali busasshen rogo, a yanzu zai zama yudakkir, ana aje shi ko? A kamar tumatiri in ya zama kauɗa ya tashi daga tumatir, wala ya tashi daga kayan marmari. In dai ya zama kauɗa ya kare ta shekara. In dai ya zama yudakkir, za a iya aje shi a sto zuwa for future use, za a yi amfani da shi nan gaba ko zakka za su shiga cikin shi. Sai dai abin da ba a aje shi irin su dankali Irin su doya da sauransu suna da wani abu ko ka ajiye a wannan limit ne kawai. Ko? Za su iya lalacewa ba in the process na ajiye ma za ta iya ce sankara. An san sankara ko? Za ta iya ce sankara ta lalace. Saboda haka to idan ne ta gito abin ya zama yudakkir, to za a hidda masa zakka. Allah an gane? Wannan akwai ra'ayoyi na malamai kan zakka. Sai Allah yake cewa wala tayammamul khabisa. Haba, ai la ta'tamidu ila rada'i min amwalikum. Kada ku riƙa mai da hankali, ku riƙa ɗaukar lalatacce daga cikin dukiyarku, tun fi kuna a ce shi za ku ciyar. Sai abin da ba ku so ne za ku ba da sadaka, Allah ce ku. Sai lalatacce za ku ba da sadaka kan ku. Wala tayammamul khabisa. Kada ku mai da hankali ku ɗauki lalatacce. Za ka yi zakka buhun masara 10, ai akwai bakin shika, buhu na ƙarshe bakin shika da ɗan tota tota ciki wanda ba ke kwari ba, mara nauyi, duk da kace a ba da shi zakka. Allah ce ku yi haka. In dame ne za ka ɗaura damban gero, za ka yi da zakka akan dame ne, akwai wani dame wajen da tsuntsaye suka shanye bai kwari ba sosai, sai ka ce a kai shi zakka. Allah ya ce ka ku yi wannan. Za ka hidda zakka, ka ware kuɗi riddigaggi waɗanda wasu ba su ansuwa, sai an face kina wani in ka bashi asara zai kace irin su za ka yi zakka. Allah ya ce wala ta mulka bisa kan ba irin su ake so ba. Mai kyau ake so. Ka ware zakkar dabbobi, sai ka ɗauko ɗan wata tsamurar wata guzuma wanda sai an kwanta sai an tayar ta rame, ka ce a kai ta ce zakka. Kan ku yi haka. Ba a ce ka zaɓi rantame mai ciki ba. Shari'a na da adalci wallahi. Ba a ce ka zama kaɗuwar garken duka ita za a ba da zakka ba, a'a, tsaka tsakiya ake ɗauka. Kar ka ba da lalatacce. Kada ku riƙa ci ba da lalataccen abin da ba ku so a ce da shi za ku ciyar. Kuma ciyar wannan ta zakka ce ko kuwa ta voluntary sadaka ce. Almajiri ya yi bara, ya allazi wahidi, wai saboda sai ka ɗauko abincin da ya kwana ya yi yami ya lalace, 'ya'yan gidan ba za su ci ba, mai gida ce ku miƙa ma almajiri abincin nan. Ha ba man ko kai tsammanin Allah zai baka lada? Sai wanda ya lalace za ka ba babu Allah ya ci? Kai ba za ka ci ba, iyalinka ba za su ci ba, wanda in wannan almajirin ba bai ansa ba, kwata za a je a zuba, dosbin za a kai. Allah ce kanku ci kanku kai haka. Dosbin ba za ka yi almajirin bai ansa ba. A amma kuma kai yanzu za ka je ka jona mai shi. Bawan Allah, shi kuma da yake babu ce irin shi yake ma wani ya kaga ya je ya wanke, wani ba ya wanke ba, ba ya ba zai ci ko shi kuma Allah ya sanar da shi lafiya. Wanda kai kina in ka ci an garza da kai asibiti wallahi. Wallahi almajiri na da kariya. Ina mai tabbatar maka almajiri da ka gani mai bara, talaka almajiri mai bara kan titira, wallahi yana da wasu immunities da Allah ya sa mishi a cikin garkuwar jikin shi. Wallahi tallahi in kai ka zauna abu wallahi an garza da kai an yi da kan ka sake. Duk wanda ya almajirci ne ya san gadala. Akwai wanda ya san gadala cikin ku?
Malam, duk mun san ta.
Wanda da almajirci ya san gadala, nan wasu wasu ba, wanda da ya almajirci ya san gadala.
Ni kam na san ta sosai.
Na san gadala. Ai almajirci shekara ta 9, yadda na shekara 8 cikin na tara makaranta allo ban taɓa ganin wanda na sani ba. Ko ganin gida ban taɓa zuwa ba, har na sauka. Tun da aka ɗauke ni aka ba, ba zan manta ba lokacin aka ba malamin mu murtala 2, baban mai bashi murtala 2 naira 40, ya ce mai ga kuɗin bulala. Cikin ɗaki inda mun ɗauki wata langa guda biyu da tuwo da miya na ɗauka tabara. Yaya ta taban wata roba na haɗa na bara, aka yi ban adaka shanta akwatin ƙarhe adaka, aka ɗauke ni aka tafi da ni. Tun da na tafi makaranta 1992 na tafi makaranta allo, ban ƙara dawowa ba sai da na sauka na dawo. A 92 ban dawo ba sai ƙarshen 2000. Ba irin barar da ban ba. Ban taɓa ganin ma ɗan garin mu ba ne, ba ma ɗan wani. In ga wani ɗan garin mu in ce na ga shi wannan shekaru ban taɓa ba. Ni wani ma manta da gida, ni yadda na sauka ma yadda aka yi tsaya aka dawo da ni gida. Ina ma wanda kawai na gama hidima ta, to dama ga yarinta. Bara ba irin wato gajala ma da ita ce idan an ci tuwo an rage, wani ko wanda bai san gajala ba. Idan an ci tuwo an rage, tuwon da aka saba miya ciki, da tuwon dawa, da na masara, da na gero, da miyar kuka, da ta kubewa, da ta taushe. An ci an rage, an sa hannu an yayyaga an rage.
Me taushe na zuba a cikin wannan robai, me kuka na juye, ta kubewa danya na juye, ta kubewa busassa na juye, na haɗa ta, na ci na ƙoshi kuma ni sai in kawo ta gida sai in aje sai ta kwana. Idan ta kwana za ka tana wani mutsul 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 haka da taushen da kukai da kubewai da tuwon dawan da tuwon sun haɗu sun yi wani hori sun yi wani dagwal da kare ta alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa malam. A nan da ma.
Ina ka ɗauko shi bisa kwano Alhaji bisa mushi za a je a ɗora shi ga yana haka yana zaɓaɓɓaka, a ɗauko gishiri a murmuza ana yi ana motsa shi ya haɗe ba ka iya gana gajala ke Alhaji mu ci mu ƙoshi mu zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Wawa ake in ka zo ka ce samman wallahi ɗin ne a hannu za a ɗan a wani kace kai wani da Allah ana bi kana buga mutum yana bi.
Gaskiya malam ka shiga jala kai ma.
Malam gajala kenan. Shekara ta 8 ina cin ta. Ni da yawa yau na tun da na je makarantar allo sau ɗaya aka taɓa kai ni asibiti.
Wallahi.
Malam gajala kenan. To kai yanzu kowa zai ci gajala ya zanna lahiya ne, amma wallahi almajiri har yau zai ci ta hankalin shi kwance ya zanna lahiya. Almajiri na da wasu immunities, kariya da Allah ya bashi a cikin jikin shi wallahi. Abincin da zaka sha kai asibiti billahi da zai ci shi hankalin shi kwance bai ma san ana yi ba. To kada ku riƙa ciyar da abin da ba ku so. Kuma wallahi malam ko yanzu zan ci gajala ya zanna lahiya, ina cin wannan arena.
Allah ku daɗi.
Kai ta baka san gajala ba ne mala.
Daɗi gare wallahi.
Ana gaya ma mutum ya zo ma ɗilla ake mai ɗan san mai raya hannu. Allah ji kuma mahaifiyarta tana gaya, Allah ji kuma mahaifiyarta tana gaya mun ni ban da tare abinci ke cewa na san abin da ya zama ina da makarantar allo ce tura ka haka ban da tare abinci. Kai ni ma baka sani ba, ni ma kanka ɗauka wai ina da taron wani kwano da mata za ta samu abinci. Wai mace ki ware min kula in kin ware fa alhamdulillah na gode, amma baki ware kike ɗauka ni in kin ɗauki plate, tsohon plate da ake sa ma yara ko a wajen ki je ki samu abin ki ɗauka rai na zai ɓaci, zan ci hankali na kwanci ko wallahi ko da babu ba. In ma baki samu ni ba ruwa zan daina, na zo ina jin yunwa in kin dai girka ko ki bashi maka wani ina ma yin tsami in ina jin yunwa ina da uzuri wallahi in dai ya fara da huwa zan tsamu in koma ge in cin kushin ƙara gaba. Da wata matsala da ke ni wallahi. In yau na gara ma in ci ai man ta kushi kaɗa miyar kuka ba manja ta ji magi ai man tuwon dawa sai ka koriya fatau akwai daɗi. A gaya ma kuma ko da waye zan ci abinci kar ka ɗauka akwai wani nau'in mutum in dai mutum wani wanda zai sa hannu cin abinci wanda yana jin kyama abinci ba zan ci abinci ba. Kai ku saboda almajirci, saboda mugunta ta almajiri, idan muka je bara ka kosa sai ka ci abinci sai in yi kaki kat kat in ba da tum a ciki. Allah kai ka wani an yi kaki abinci ka te in sa hannu in cire shi in haka in ci gaba da cin abinci na kai ka ka cin abinci aka iya wallahi. Zan cin ka hankali na kwance ban da wata matsala. Almajiri yau dan kyanke son ko kuda ya hau abinci ko kuda cikin abinci ma in ma ya kuskure ba hai ba kashi ma ya zuba abincin ba ka tambayi almajiri ka ji wallahi. Malamin taɓa ɗin abinci sai da ya dawo ma ga kyankyaso ya dargaje ciki muka cire shi wani gefe muka ciki da kayan mu. Ina gaya ma almajiri yana da immunity a rayuwar shi. To kada ku riƙa masa lalataccen abinci, shari'a ta hana. Eh, abinci ya sauka da ɗumin shi, shinkawa da miya akai taliya waye gidan ka ce almajirin ce zo shi ba a yi mai a murhu yadda za a yi zuba ma mai gida a zuba mai. Wala tayammamu al-khabisa minhu tunfiqun, kada ku riƙa ɗaukar lalatacce daga cikin duke ku ce ita za ku ciyar, Allah baya so. To dai Allah ya ce ai walastum bi akizihi, ba ku zama masu karɓar wannan lalataccen abun ba in an ba ku kuma ba za ku karɓa ba illa an tugu mi dufi ya ku riƙa kauda kai haka sai dai ku kauda kai in an ba ku kuma kauda kai za ku ba za ku azaba ko kan me za ku ba haka Allah ya ce walastum bi akizihi illa an tugu mi dufi, kuma ba za ku azaba za ku riƙa kauda kai ne cikin an ba ku. Wa ala muku sani anna Allah lalle Ubangiji ganiyin wadatacce ne hamidun godaje ne. In ma kun ba da na banza Allah wadatacce ne bai buƙata abu. In kun ba da na banza in kun ba da na kirki Allah ba cewa ku ke buƙata ba duk abin da kuka kuka ba. Allah mawadaci ne kuma godaje ne, in ba gode mai ba halittu da yawa sun gode mai. Na'am, a rama sai Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul fuqara. To ku sani ash-shaytanu ya'idukumul fuqara. Yanzu fa abin da yasa kuke ɗaukan na banza ku ciyar, kuke zakka da sanuwa tsamararra, kuke zakka da buhun masara wanda bai cika ba ko mai toto a ciki ko duk wani abu na banza, kuke ɗaukar yagaggun kuɗi ya galgalalu wanda ba ku so. Wai za a ce fi sabilillah a nan kwamitin marayu da wani ya yi haka ya gama bincika ya haka ya ga wata naira 5 ba mata da balli ya ce bara sa ta asusun masallaci ina jin za ta shige.
Wai duk kusa abin da kuke wannan, ku ɗauki lalatacce ku ciyar, lalatacce za ku ba da zakka. Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul fuqara, shaytan ne ke tsoratar da ku talauci. Shaytan ne ke tsoratar da ku talauci. Kai za ka talauce, kai sai ka ba da mai kyan za ka ɗauka. Shaytan ne ke mu alƙawarta muku wannan. Wa ya'murukum bil fahsha, yana muku umarni da alfasha. Alfasha a nan malamai suka ce tana nufin rowa, albukhul. Shaidan ne ke tsoratar da ku talauci, yake ainihin umurta ku da yin rowa. Alfasha'u a cikin wannan aya din tana ɗaukar ma'anar rowa, yana tsoratar da ku talauci da ku daina yin sadaka. Wa yam amurkum bil fahsha ay bi man'in zakka, ku hana zakka, ku hana sadaka. Kai sai ka zakka talaucewa za ka yi, kakka yi. Yanzu ma zakka dubu, yanzu ma zakka miliyan 1, 25,000 za ka ɗauka ka ba da. Kai sai kai in kana da miliyan 40, zakka miliyan 1 za ka ba da. Kai yanzu ka ɗauki wajen kuɗi miliyan 1 ka ba da kawai. To wannan in ka ƙara ta a kasuwa ka samu kawai sai ka mutu yana ainihin wallahi zakkan nan ba kawai ka mutu yana ta wasu tawili. Shedan ne ke tsorata muku kanku za ku talauci, za ku talauce. Ce wallahu ya idukum magafiratan, Allah Ubangiji ya idukum magafiratan minhu, shi kuma Allah yana alƙawarta muku gafara daga gare shi li zunubikum bi ila'i zakka. In kun ba da zakka, kun ba da sadaka, Allah na ce ni kuma zan muku gafara. Shi na ce za ku talauci, ni kuma zan muku gafara, kuma zan yalwata muku arziki.
Na.
Saboda ai Allah ba ka zaki ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa duk abin da ka ciyar sai ya mai ma gurbin shi. Wa ma tunfiqu min khairin fa huwa yukhlifu. Duk abin da ku ciyar da na alkhairi, sadaka, zakka, taimakon al'umma, Allah ya ce kafin shekare, kafin wani lokacin ce zai mai gurbin. Sai an ɗebi dukiya a mai gurbin, kaga wani badawa yake, karuwa take ba da, alƙawari ne da Allah, inda ya gaba da ya maida. Hadisi ya gabata a cikin da mun karanta cewa wasu mala'iku suna sauka a duniya. Ɗaya na cewa Allahumma atu munfiqan khalafa, Allah ka ba mai ciyarwa mai gurbi, ka maye mu gurbin duk wanda ya ciyar, Allah mai mai gurbin da abin da ya ciyar. Ɗayan kuma ya ce wa ati mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe hannu kankamo ya ki badawa, Allah ɗora mai asara. Wallahi mutumin da ke taimakon mutane ake cin abinci ƙarƙashin yake zakka, wala ko asara bai ce bai ba. Ka ga kai su so su wasu na ta konewa, wasu na ta yi kamar shi ba ruwan shi. In ka ce za ka ciyar da abu mai kyau, shedan ne ke tsorata ma talauci. Allah kuma ce mu kuma muna alƙawarta ma gafara daga gurin Allah na alƙawarta ma gafara wa fadalan ay kalafan wa sawaban. Allah kuma fadalan zai ma gafara wa fadalan kuma zai maye maka gurbin dukiyar da ka ciyar ga lada fil akhirati a cikin in an je lahira kuma. Wallahu wasi'un bil kalam, Allah mai yarwa ne wajen ya maye maka gurbi, wal magfiratu lizunub, ya kuma gafarta ma zunubanka. Yalwa Allah ta fi ƙarfin haka. Ka ciyar Allah ya maye gurbin kuma ya maka gafara. Alimun, Allah yana sane da niyoyin ku da kuka yi na sadakar ku, dan Allah kuka yi ba dan Allah kuka yi ba, Ubangiji yana sane da duk abin da kuka aikata kuma sai ya saka muku. Dan kuma ba ku gafara amma ta amalu. Na Allah rahma sai Allah ya ce
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
na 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 sai Allah madaukakin sarki yake cewa yu'til hikimata man yasha, Allah yana ba da hikima ga duk wanda ya so. Wa man yu'tal hikima, wanda kuwa duk aka ba shi hikima, faqad utiya khairan kasira, to tabbas an ba shi alkhairi mai yawa. Amma wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba kowa ke tunawa haka ba sai mutane ma'abuta hankali masu tunani wanda zukatansu suna fahimtar gaskiya. To a nan malamai suka ce menene hikima a nan ciki? Malaman tafsiri sun yi kai komo kan bayanin menene hikima. Daga ciki akwai wanda suka ce hikima ma a nan tana nihin alƙur'ani. Hikima a nan gurin tana nihin alƙur'ani. Wasu suka ce hikima na nihin hadisi, wasu suka ce hikima na nufin arziki. To duk wanda ka ɗauka suna kama da juna, babu tanakudi da tasadu a ciki, ba cin karo da juna a cikin ma'anonin hadisi. Amma na daga ciki Ibn Abbas ce yutil hikimata, ya ce ya'ani nubuwatu li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nubuwa annabi ce hikima a nan. Allah yana ba da hikima ga wanda ma'ana Allah ya ba da annabta ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu suka ce a'a, yutil hikimata man yasha, Allah yana ba da arziki ya shimfiɗa shi ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikima, wanda kuwa duk Allah ya ba arziki, wanda Allah ya ba arziki, wanda Allah ya ba hikima. Wasu suka ce hikima na nufin fahimtar gaskiya, wanda duk Allah ya ba shi damar fahimtar gaskiya ya fahimce ta ya yi aiki da ita, faqad utiya khairan kasira, ai tabbas a ala khairan kasira, an ba shi arziki mai yawa ne. Duk wanda Allah ya ba hikima, ya ba ya sa ka san gaskiya, ya ba ka ikon fahimtar ta da amfani da ita, to an baka ainihin alkhairi mai yawa. Wasu suka ce a'a, hikima na nufin ilimin addini, karatun alkur'ani da sunna da aiki da shi. Duk wanda kuwa Allah ya ba karatun alkur'ani da sunna da aiki da shi, Allah kuwa ya ba shi alkhairi babba, Allah ya ba shi alkhairi mai yawa. Wasu malaman suka ce ai yadda izu bil amsal alqur'ani wal hikima, yau astu da misalai na cikin alqur'ani da hadisi, to ba kowa ke ainihin tunawa yau astu da su ba illa ulul albab, sai mutane waɗanda suke ai zul uquli minan nasi, ma'abota hankali cikin mutane su ne ulul albab, masu hankalin cikin mutane, wanda da an faɗa ba zai ji hankalin shi ya dawo, tunanin shi ya dawo akan wannan abu. To duk wanda Allah ya ba fahimtar gaskiya, Allah ya ba shi hikima. Ka ji an ma wa'azi, ka ji zuciyarka ta karyo. Ka je an ma wa'azi, kai ka je zaka aikata kaza, ka ce kuma an ce Allah ya hana su baraka ba zan ba. Ka zo mutum ce ni wani ji wa'azi Allah ya hana ku je ku yi, ni dai ba zan kuma ku ji tsoron Allah ku bari. Ai Allah ya baka hikima. Duk wanda Allah ya ba irin wannan zuciya mai fahimtar gaskiya, ai mata wa'azi ta ji ta karyo, Allah ya ba shi alkhairi mai yawa. Allah ya ba duk wanda ya zo nan, Allah ya ba shi alkhairi yawa, amma ba kowa ke gane haka ba sai ba abota hankali, masu hankali. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر
na'am.
فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na'am. Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, aw nazartum min nazarin, ko abin da kuka yi bakance da shi na wani bakance da kuka yi wajen yi ma Allah biyayya, to fa inna Allah ya alamu, ku sani Allah ya san wannan abu. Duk abin da Allah ba, ko kuka yi bakance don Allah kuka yi, face Allah ya sani. In kun ciyar don Allah, Allah ya sani. Kar ka ɗauka na zo na ciyar, na baka kaza, na baka kaza, na baka kaza, sai ni kuma ba ɗaya ne don burge ka, kai kuma kana kallon na yi don Allah. Allah ce ai Allah ni ne Allah sana abin da ni na la alimu bi zati sudur, Allah sa abin da ke cikin zuciyata, duk abin da kuka ciyar da daga ciyarwa Allah ya san shi. Aw nazartum bin nazar, ko abin da kuka yi bakance na yin bakance kuka je, Allah ya san shi. Da Allah menene bakance? Bari mu yi bayani kan wannan aya. Menene ma bakancen tukun? Ai a cikin karatun da muke na akamun da na'is mun yi magana na nazar ko bakance. Menene bakance?
Mutum ya ce idan Allah ya biya min buƙata ta kaza zan kyauta kaza.
Bakance yawa da kyau. Bakance shine ka yi ma Allah alƙawari, ni ko in Allah ya yi man kaza ni kuma zan yi kaza. To wannan abu shine bakance. To in ka ɗauka ma Allah wani alƙawarin, in dai sharɗin ya cika, to ka sani tabbas sai ka yi karama wannan, sai ka yi wani abu dole bashi ne, ko mutuwa ka yi biya, ko azumi ne ka ɗauka ma Allah alƙawari, ni ko in Allah ya sa aka je Makka da ni bana, to in na dawo zan yi azumi 20 na godiya. Na ma Allah alƙawarin azumi 20. Ayar sai ka je Makka, kana dawo kan kai azumi 20 sai ka mutu, sai an biya haƙƙin Allah ne ba a yahi ma ba, ga ka can lahira ma ya biya wannan azumin na baka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, mutum ya kasance a rayuwar shi yana yawan yin bakance. Malam, sai ya ce ya roƙi Allah idan Allah ya biya mai abu kaza zai yi azumi ko zai yi kyauta kaza. To malam, sai abin ya manta. Bayan wasu shekaru sai Allah ya biya mai wannan abu. To kuma ya manta ya yi bakance akan abu ko bakance saboda ya taɓa kira yin bakance. To malam, sai wannan abu ya same shi, malam, ya zai yi da wannan kuɗin?
To a yanzu wasu wasu ya shiga, kana shin ka tuno ka yi bakancen ne bayan abin ya samu?
Ka tuna da kawai kai tana da wata ko kai ko baka yi ba.
To ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam ce da ama yuribuka ila ma la yuribu. Inda ka ji kafirin jaya ko sai ka aiki da wurin. Ina furin jaya da bakancin nan gaskiya dan kamar na yi da wuya ma dai ka jima ma to kai kar a ce kai kawai sai kai azumi, sai kai abin da kace zaka yi. Bakance kana biyu a shari'a. Akwai bakance na yi ma Allah alƙawari in Allah ya yi man kaza zan yi kaza. Akwai bakance wanda za ka yi fi sabilillahi tsakaninka da Ubangiji ba tare da ka sharfa sharfa sai Allah ya maka ba. Malamai suka ce wancan na farkon bakance in Allah ya yi man kaza zan yi kaza, wannan makaruhi ne, ba a so, makaruhi ne. Misali idan na ɗora tumatir an tafi Legas, 2,000 yake hannuna, in dai aka zano man 4,000 kuwa, to ni kuma duk kira sai na cire 200 na yi sadaka da ita. Sai aka zano maka 4,000 nan ko sama, to yanzu wajibi ne ka cire wannan 200 ka yi wancan sadaka da ka ce. To irin wannan makaruhi ne ba a so. Wasu malamai sun ce mai irin wannan bakancan marowaci ne, ba mai yi sai marowaci. Shi ba zai taimaki mutane bai Allah ya mai wani abu, sannan zai ma Allah wani abu shi ba. Da Allah an gane. Akwai bakance kuma wanda ake don Allah, shi kuma kawai bakance ne, nazar ne wanda zaka ce ni ƙauna yi alƙawari in Allah ya dada sallar nan sai na yanka ma talakawa shanu biyu cikin arzikin da Allah ya min, ba zaka bace ba, ba komai ba. Zan samu shanu biyu na 400,000 ko 500,000 miliyan 1 in yanka in sa a yi man list gidan marayu masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su iya cin nama, a yi masu nama duk sa ɗaya aka samu shi 30 kashi 60 a ba mutane su ci. Na yau Allah wani alƙawarin irin wannan ba ka ci ake so. Kaga ba ce ma Allah kai wani kai man kaza ko a ni na alƙawarin in ni ina da arzikin nan ba talauci ne ba, duk azumin duniya da ana son irin wannan. Ko duk babbar sallah zan yanka kaza in ba da, ko duk babbar sallah na ɗauki alƙawarin zan ma marayu ɗari ɗinki, ko duk babbar sallah ko duk lokaci kaza zan sai katan ɗin taliya kaza na ma Allah alƙawari zan raba mutane dan sauƙaƙa musu rayuwa. Na yi wa Allah wannan alƙawarin. Ana irin wannan ba ka shi ake so. Wanda ya masu kuɗin wasu ko suna yi dan Allah yanka da yake yi wurin duk faɗin ɗan ja, duk faɗin ɗan ja azumin nan za a iya rasa wanda duk masu arzikin nan garin za da wuya a samu wanda zai kada sa na 500,000 ya yanka da ya raba mata talakawa.
Allah shi ba ta masu kuɗi dai.
To masu kuɗi, to duk masu kuɗin ɗan garin ko ya kuma masu kuɗin abin da masu kuɗin kawai.
Gaskiya ne. Amma a nan garin dai ba a sai dai kyauta ma.
Wani mawaƙi a wane ne yake yan Inuwa ta wata waƙa da ya yi cikin wata waƙa da ya ma Sardaunan wane Professor Adam Dan Masanin Gwandu yake cewa Allahu ne ya ma tilin arziki ya zama kafi mai tilin dukiya. Kun gane ko ba kana da hikima. Allahu ne ya ma tilin arziki ya zan kafi mai tilin dukiya. Kaga arziki daban, dukiya daban. Mai arziki wanda yake da miliyan 2 sai ya cire rabin miliyan ya ciyar. Mai dukiya da miliyan 100 bai iya ciyar da 100,000. Sai in aiki ka mai biya ka wajen biyan ma ita wallahi tallahi da ƙoƙarin cutar ka. Ba haka suke ba. Wai saboda tsabar zalunci na masu arzikin mu, mutum ya je yawo ba leburanci ka gudu, kuma gidan shi ba komai. Shi ba ya dawo so yake a biya shi ya je gidan shi a kashe wuta, ka gudu ka kashe wayarka. Ba dole Allah ya tambaye ka ba. Domin Allah ta shi ba wata jarabawa Allah ba ka iya cinta. Kwashin Allah zai ba mai zahi wanda ba ka iya ci ba wallahi ya hukunta ka. Talaka ya ba leburanci gidan shi ba abinci, ka gudu ka kashe waya ka kuma ka kuɗin da za a biya shi ba, dole Allah ya tambaye ka wallahi. Al'umma sai mun ji tsoron Allah. Talaucin nan wanda kaga Allah ya shi talaka ba wani mai san shi ba ne, wallahi rahama ce. Kuma talakan wani wa baka a talakan shi ne mafi alkhairi wallahi, don wani in ya kuɗin ɗan iska ne nan ba ɗaya. Su kiburin mu da iska ake yi wani. Wani da yayi kuɗin iskanci zai riƙe yi sai illa masha Allah. Saboda haka duk abin da kuka ce ne ko kai nazar Allah ya shiga irin nazar ɗin da malamai suka ce makaruhi, ga wanda malamai suka ce ba makaruhi ba ce. Allah ya ce wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai ba su da wani mai taimakon su nan ranar tashar kiyama. Babu wani wanda zai je ya tsaya ya taimaki azzalimin mutum wanda ya yi abin da ya ga dama, wanda ya bijire wa dokokin Ubangiji, Wanda zai tambaye shi a ranar tashin alkiyama. Na sai Allah ya ce
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Na'am.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Na'am.
ويكفر عنكم من سيئاتكم.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Na'am. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya koma kuma ana maganar sadaka, sadaka, sadaka ko? To kira wani ya ce, to wai sadakan nan ya za a yi ta? A bayyane za mu yi ta ko a ɓoye za mu yi ta? Suwa za mu ba? Ai da matan dai an san wanda ake ba sadakan nan ko? List ya gabata cikin wannan sura ta Bakara ko? Da waɗanda za a ba. To yaya za a yi? Sai Allah madaukakin sarki yake cewa in tubudu sadaqa, ai in tazharu sadaqa fa ni'mahi. In kun bayyana sadaka kun yi ta a yi balo balo mutane sun gani, madalla da ita, in kun yi Allah ne. Bayyana sadaka mutane su ga kana yin sadaka baya goge ladan sadaka in as far as kai sadaka don Allah. Shi yasa ce in tubudu sadaqat, in kun bayyana sadaka a hili kun yi mutane sun gani, fa ni'mahi, madalla da ita wannan sadaka din. In dai kun yi don Allah ne. Sai Allah ya ce wa in tukfuha, amma idan kuka ɓoye sadaka ɗin, kuka sirranta ta, sadaka ta taɗawwa'i ake nufi. Wasu ka ce da aka ce in tubudu sadaka a can ana nihin zakka. In kun bayyana zakka ku mutane sun gani madalla. Wasu ka ce a sadaka janar har wacce da mutane ya mutum ya zo ya gani ai sadaka ka gani, in dai dan na yi don Allah shikenan madalla, Allah ba zai hana da wallahi wannan sadaka din. Amma wa in tukfuha, idan kuka ɓoye sadaka din ta tadawwi ko kuma ta zakka ko ne kuka ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba fakirai talakawa, kuka ba su sadaka a asirce, ashabu sufa waɗanda aka ambata siffar wanda ya dace a ba su. To idan kun yi wannan, kun yi ta a asirce, to fa huwa khairun lakum. To yin haka shine mafi alkhairi a gare ku min al'alaniya, fiye da bayyana sadaka ne. Ɓoye sadaka ku yi don Allah ku ba talakawa shine mafi alkhairi fiye da ku bayyana ta. Amma dukkan kuma karɓaɓɓe ne. In ka yi ka bayyana, in dai ka yi don Allah, Allah zai karɓa. Idan ka ɓoye sadaka ka ba talakawa, Allah zai karɓa. A nan malamai suka ce waccan sadaka ta farko da aka yi magana zakka, bayyana ta shine mafi alkhairi. In za ka yi zakka ka bayyana zakka ya fi alkhairi fiye da ka ɓoye ta. Malamai suka ce akwai kinkimu guda biyu cikin bayyana sadaka ta zakka. Na ɗaya, don wasu masu kuɗi su ɗauki darasi daga gare ka, ka tunatar da su zakka. To Alhaji wani ba yayi ko? Eh, wannan zakka ce Alhaji wani ba mai ce zakka ce. Ana zane wani wallahi ya daga aljihun ka da tudu ka a yau Alhaji wani yayi kuma ya kai 30 ko yayi kuma ko 20, wallahi yayi zakka, Allah ya saka da alkhairi, kai wannan bawan Allah kai ana taya shi mai kuɗin da ke wurin. Eh, kuma fa ni ma fa ya dace in da zakka na.
Sai ya ji a ran shi.
Kaga tunatarwa. Sai ya ji arin shi. Zai to hikima ta farko kenan, zai ji arin shi. Hikima ta biyu shine za ta kore ma zargin talakawa, za ta kore ma zargi cikin al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A riƙa zargin wani ya arziki ko zakka bai. To in ka ba mutum zakka, karɓo da wani irin zakka ta ce ta bana. Kaga shi kenan. Idan ka je guri ana cewa Mahmud Ahmad Tsauri bai zakka, ya zaka ce?
Yana yi.
Ta kai ba dai ka samu ba kai, in ka ce dai baka samu ba na yadda, amma mu kan ruwa ya gudano. Ko?
Gaskiya ne.
Haka ne, amma mu ruwa ya gudano. Amma kana mai kuɗi, ka yi zakka, ka yi gum, kuma gidan da ba kai mai alheri ne tun kafin zakkai. Ka yi zakka, ka yi gum, ba san zakka ba ce, wai ya ce ya riƙa zargin ka ba ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ya riƙa zargin ka ba ka yi. Saboda haka bayyana zakka shi ya koyi ta alkhairi. Ita kuma sadaka wanda ba zakka ba, koyi ta ka ba talakawa, shi kuma shi fa alkhairi. Assalamu alaikum, ka bayyana a mala arama ka fito, eh to arama ya zakka da ce ne ta bana, ko kuma ba zakka ba kai sadaka ce arama yi ga wannan ana cikin wani ne ga 500,000 dan yi ce fa ne na gode. Ai sa'a ma kira ba ka san da ba. Don ma ka san ni, ai yanzu sai in kai ne ka je ka faɗa. Ni dai daga ni sai kai na zo na baka sai Allah, ban kuma je can ba na ce na kawo ba kuɗi 500,000 ba.
Yanzu in an fallasa an ba da kuɗi, wa ya fallasa?
Shi ya fallasa.
Kai ka fallasa. Kil an ga kana ta kashe kuɗi. Ka wala mu mun fara zargin ka ce kai ka kiyaye, wallahi mun haɗu da Ahmad babban kuɗi ya gito. Nawa ya baka? Ba za ku ba. Kuɗi ne masu kaurin tsaya, ba zan gaya ba ba. To amana ta yi wa yau da za a ba da zakai wani ya kai Qur'ani sai ya zauce, ya zauce ta.
Gaskiya ne malam.
Wala ya zauce ta. Baka ji wani labari da aka ba da ba? Wani mai kuɗi ya yi zakka ya kira mai tafsirin. Kamar yanzu sai a kira ni a ce man ga zakka ni da alarama. Sai a bani zakata 500,000. Sai a ce man wannan kuma ka ba a rama ba ni ga 250 shi kuma. Sai ya ce to ga ɗari ta biyar na sa aljihu. Cikin 250 ɗin zai je kai 50,000. An ba da wannan labarin haka aka ba. Wai da ba zuwa sun nuna ba zai sha.
Illa man rahimahullah.
Illa man rahimahullah. Ka ai ba da cutar ta yi yawa. A baka 500,000 taka, a baka 250 ka kawo min, kuma ka riƙe 200 ka ban wazo biya. Bismillahi. Da ma wazo bai ka riƙe. Ai a ga a ce da ɗan sauran imanin ka. Ai shi ba yawa a rama. Ai shi imanin ya yawa. Saboda haka wannan labari ya kawo ban sani ba ya inganta ko bai inganta ba, Allah ta'ala a'lam. Saboda haka idan kun ɓoye sadaka kun ba da ta ga talakawa, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, shine mafi alkhairi a gare ku. Ya ce wai kafir ankum sayyi'at, sannan ta dalilin haka Allah sai ya kankare muku zunubanku ta hanyar wannan sadaka. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah bai ba da labari ne kan abin da kuka aikata na ranar lahira. Sai ba ku labari kan abin da kuka aikata. Kayi kaza dan Allah ne, kayi kaza ba dan Allah ne. Allah sai baka labarin abin da ka aikata a wannan duniya ne, mummuna ko kyakkyawa. Na arama sai Allah ya ce
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Na'am.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Na'am.
وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am. Allah ɗauki sarki yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laisa alayka hudahum, shiryar da su ba ta kanka, ba kai ne mai shiryar da su ba ya Rasulullahi, ba kai za ka matsa musu kayi wa'azi sai mutum ya ji wa'azin ya amfana dole, ba ka da iko akan wannan. Kai naka wa'azi ne kawai. Wa anzir ashiratak, ba wannan ayi so in kawo ba. Kai naka wa'azi ne, fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ko kai wa'azi zaka yi, wa'azi na amfanin mu'minai ne kawai. Walakin Allah ya yahdi man yasha, sai dai Allah yana shirye da wanda ya so ne. Ya rasu da kai naka wa'azi ne, mai wa'azi ya kashi wa'azi, ban wai wa'azi in mu'amala dole ya kashi. Ka ji wa'azi kuma in bi ka da bulala dole abin da na faɗi ne ka ji sai ka yi amfani da shi, to ba aiki na ba ne. Ko ba haka ba ne? Ba aiki na ba ne, aiki na wa'azi ne kawai. Saboda haka aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa'azi ne. Allah kawai yana shirye da wanda ya so ne lidinihi ga addinin shi, shine addinin musulunci. Wa ma tunfiqu min khairin, ku sani duk abin da kuka ciyar na alkhairi na daga dukiyoyin kuka ciyar kuka ba talakawa, fa li anfusikum, wallahi dan kanku kai, dan ku kanku kuka yi. Lade na gurin duk abin da kuka ciyar na alkhairi kuka ba talakawa dukiyoyinku, ka ba mutum ya ci ya sha ya ji daɗi, wallahi ba shi ka taimaka ba, kanka kaimawa, dan lade kai za a ba in ka je lahira. Sai Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ai ba ku ciyarwa don komai, ko kuma ba don komai ya dace ku ciyar ba face don neman yarda Allah, ai ɗalabu maradatillah, neman yarda Ubangiji, neman amincewa ta Ubangiji. Kar ku ciyar don komai, abin da ake ke ni, kar ku yadda ku ciyar da dukiyoyin ku sai don neman taimakon, don neman yarda Ubangiji. Ma'ana kar ku yadda ku ciyar da dukiyoyin ku don riya, sai dan neman taimakon Ubangiji, sai dan neman yardar Ubangiji. Amma wace asara ta wuce kana da dukiya, ka wahala, ka samu dukiya, ka zo za ka ciyar kuma shi ɗan shi shiga ba da ma'aikin riya. In ciyar dan a ce kai ai malam mai kyauta ne, ai Alhaji wani kai in dai kyauta ce Kai abin da ake so kenan, an kai helin ɗinka, ka yi asara in kai wannan. Kamar yadda bayani ya gabata baya, bayan ka ciyar kuma kai gori, mu muka taimake shi, yaron nan ya manta uban shi ma nan mu muka taimake shi, amma mu zai ci mu mutunci. Ko da ba kun ba dan Allah kun ba shi ne ya kare mutuncin ku. Ha? Yanzu wannan kan masu kuɗin nan, eh, ku ne ke yi dan Allah, ke yi dan Allah wallahi. A nan garin akwai wanda na san list ɗin sa kashi, billahi da in ya san baka yaban shi ko in ya san baka nan baka cikin ya goge ka, ya delete ɗinka a list. Wannan, amma akwai wanda list ɗin da ya san wanda ya saba ba, wani ba bai san shi ba. Wasu za su kai mai sunan. Abawa ne, abawa ne, abawa ne, a kawai ya haɗa sai ya jefa jefa wasu. Bai san su ba ma. Wasu wanda ke ba bai ma san su ba. Ba jira yake, ba jira godiya ko kyauta yake yi ba. Akwai wanda ma ya baka bai san kai mai godiya. Ya yi da ibtiga a mardatillah. Dan neman yadda Allah, Allah ne ya sa yayi, ya yadda Allah ne ya ce yi, ya yi don Allah, ya yi don neman yadda Allah. Haka ake son ciyarwa, haka ake son sadaka. In kun yi dan kanku kuka yi wallahi, ba talakan ku taimaka ba, kanku ku taimaka. Wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani dan adam da zai mutu a je kiyama face yayi nadama. In mai aikin alkhairi ne zai yi nadama, ina ma bai mutu ba, an ya ninka, ya ninka, in ya gaggara ba su uwan ladan da za ka kai komai. Zai ce ina ma ya ninka duke shi gaba ɗaya cin da wajen aikin Allah. Idan marwaci ne zai ce yau mai abdu zalimu ala yadayhi ya kulu ya laita ni takastu ma'ar rasul sabila. Ranar da azzalimin mutum wanda ya bijire ma dokokin Allah zai ci diya da shi haka. Kai to, ina ma na riƙe hanya tare da annabi, ina ma na bi hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina ma na ji wa'azi, ina ma da aka ce min annabi ya ce kaza, ina ma na bi. In ka je lahira he kai wannan nadama. Azzalimi sai yayi wannan nadama. An ce mai imani kuma zai yi nadama, ina ma ya ninka ayyukan shi na alkhairi. Idan almajiri kake ba tuwo, ya allazi wahidi, aka sa shinkawa, aka sa mai lidde ɗaya, ka je lahira ka ce, "Ka, ina ma hakura muka aka sa mai lidde biyu ko muka ba shi duka ya cinye." Jiga lada Alhaji. Kuma ladan da ba Alhaji da an mutu ma aka je lahira wa an baga wanda aka tara an tara kai wallahi dai biyan bashi. Ta haka ko ta ragu ko ta karu. In an je lahira ko dai ta ragu ko ta karu. Ko dai ta karu ga wanda suka zalunce ka a ebo ladan su a yi ma biyan bashi. Ta karu. Ko kuma kai ka zalunci mutane a riƙa kwasa ayyukan ka na alkhairi ana biyan su bashi ta ragu. Haka yake ya kwana. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masahabbai, atadaruna man al-muflis? Kun san waye muflis cikin al'ummata? Suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wala dinar. Ya Rasulullah, muflis cikin mu shine wanda bai da dirhami bai da dinari. Ma'ana ba naira ba dala. Kamar yanzu ka ce ba naira ba dala. Ya ce a wannan ba shi ba ne muflis. Muflis cikin al'ummata mutumin da zai yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi ayyukan alkhairi duka a ansa. Amma a nan duniya kana da raba haza wa shatama haza wa akala mala haza wa safaka dama haza. Ya zagi wannan, ya ci dukiyar wancan, ya kashe wancan, ya yi gulman wancan, ya yi zunɗan wancan, ya zunguri wannan, ya mazgi wancan. Sai an je lahira wannan ladan sallah sai a ɗiba ana biyan bashi, an ɗiba an biya wancan bashi da ladaka, an ɗiba an biya wancan bashi da ladaka, an ɗiba an ba wanda ka kashe, an ɗiba an ba wanda ka ci bashin shi ka biya, an ɗiba sai ladai ta ƙare duka wajen biyan bashi, ga kuma wasu kan layi ba a gama biyan su ba, ya riƙa ɗebo zunuban su ana lafta maka faɗo abin na ya ɗauki wannan mutum ya auri gashi wuta. Manzo Allah ya ce wannan shine mukulisi cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Wallahi mu iya bakunan mu, wallahi kan a kwashe ayyukan mu na lada, a kwashe ayyukan mu na alkhairi na ranar kiyama a biyan bashi da su mutane. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa, ya Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma tunfiqu min khair, ai duk abin da kuka ciyar na alkhairi a duke kuka ba talakawa wanda aka ambata, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku ladai. Yuwaffa ilaikum sawa, Allah zai cika muku ladan wannan aikin ranar lahira in an je, sai Allah ya cika muku ladan duk abin da kuka ciyar, Allah ba zai tauye muku. Inda zaka gane Allah bai zalunci tun farko cewa yi inna Allah la yuzlimu misqala dharra. A cikin wata aya ko Allah baya zalunci ne da ƙwayar zarra. A cikin wani hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi tsakaninku abin haramtawa. Allah ne ba zalimi ba ne.
Zalunce ka kuma zai bari ka zalunce wani ba. Duk wanda ka zalunta sai Allah ya ba shi hakkin shi. Sai Allah ya ce wa antum la tuzlamun, alhali ku din ba a zalunta ku, ba a tauye muku ladan ku na ayyukan alkhairi da kuka yi, ba za a tauye muku ba, kuma ba za a ƙara muku ayyukan zunubi da kuka yi. Duk abin da ka gani na aikin zunubi wallahi kai aikata kayanka. Wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai kamar kabari ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari dai shararre ne, haske gare fayau, duk abin da ka gani kai ka je da kayanka, duk abin da ka gani kai ka je da kayanka. Na ƙara ma Allah ya ce
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
na'am na'am na'am.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am, zarce mu je ayat da za mu kwana.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Na'am. Sai Allah ce to sadakar nan wayan an tashi suwa za a ba? Yace lil fuqara'i, fakirai za a ba. Allazina usiru fi sabilillah, wanda aka tsare su bisa hanyar Allah. Sojojin musulunci wa'anda aka taskace su, aka hana su zuwa ko'ina, to a ɗiba a wasu. Malamai sun yi bayani, daga cikin malamai da suka ce allazina usiru fi sabilillah ba ya soja ba, mutumin duk da aka riƙe shi bisa wata hanya ta Allah, aka tsaida shi, koyarwa yake yi, bai aikin komai, wanda wannan aikin koyarwar da yake ma 'ya'yanku ya hana ya je ya nemi kuɗi, ya hana ya je ya kasuwanci, an kai shi bakin boda, an tsare shi ne ya tsare dukiyoyinku da rayukanku. Bijilanti ne aka ɗauka a gari, aka hana su sana'a, ku tsaya garin da za a iya kawo da farmaki ko ina. A suke yawo da daddare suna zirga-zirga a motoci, a mashina, suna tsaron gari, suna kare gari, muna bacci, a ɗauki fi sabilillahi a ba su, a ɗauki dukiya a ba su. Irin waɗannan su ake ba, waɗanda la yastadi'una darban fil ardi, waɗanda ba su da ikon da za su tafiya a cikin ƙasa. Kalmar darb na nufin ai sairan, ba su iya yin tafiya a cikin ƙasa su je su nemi arziki, ba za su iya tafiya su yi kasuwanci ba saboda wannan aikin da aka sa su, ba za su je su yi kasuwanci ba. A ga 'yan ta'adda nan, ya bai da shago, ya fita gidan shi, ya je ya kwana ɗaya bayan gari yana tsaron nan garin, sai a ce ba za ba shi fi sabilillahi ba. Wallahi ko mutum zakka, ku dumbuza masa zakka za su ci. Masu kuɗi ku kawo gudunmuwa a masu. Na faɗa wallahi duk abin da za a ba bijilantin nan garin wallahi ba a biya su ba. Wa'annan matasan da suka sadaukar da rayukansu don su tsare mu, wallahi duk abin da za a ba su ba a biya su ba. Daga cikin mu da yawa da aka sani aikin babu iyawa, ko za ka iya? Wallahi da yawa ba su iya. Ka saba bindiga mai kulogo tashi 12, ka hau mashin kuna bacci suna zagaya ku. In suka ji an ce ga su can, sauri suke su shawo kansu. To kuma ya ce ba za a ba su fi sabilillahi ba? Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Malami ne kuka ɗauko kuka hana shi ya je ya kasuwa, kuka hana shi ya je ya noma, ya koma ƴaƴanku da ku addini. Wallahi ku taimakai. Sai ya zuciya ya ce ya bari ya tai kalkul jahilci ku wallahi. Sojojin musulunci da aka kai bakin boda don su kare gari, su kare mutuncin gari da dukiyoyinmu, a taimake su, irin su ake ba waɗanda ba su iya tafiya a cikin ƙasa. Ya hasibuhumul jahilu a ganiya. Su ba kuma saboda ƙana'a da ƙanƙan da kai irin waɗannan talakawan fakiran masu irin wannan abun, saboda ƙana'a da ƙanƙan da kai, saboda ainihin ƙanƙan da kai da suke yi da tawalu'u, ya hasibuhumul jahilu, jahilai ya arifuhum a gani, ya hasibuhum za su jahilai mawadata za su yi tsammani mina a ta'affufi, saboda kamewa da suka yi, za a yi tsammanin a gani ya a mawadata ne. Ai aka ce la yastati'una darban fil ardi, Ya hasibuhumul jahilu aganiya amina ta'affuf. Jahilai daga cikin mutane za su ɗauka wannan mutanen mawadata ne saboda kame wasu. Ba su tambaye ka wani abu ba, ko ba za su ta dikin dikin ba. Fakirai ne ga su nan. Mutum ne talaka ne, ko ne bai goge yadin shi ba zai wanke shi, ba mummunar kama gare ba, ko ba zai ce ma Alhaji a taimaka min ba, saboda kame wuce da wadatar zucin da yake sai ka ɗauka mai arziki ne, kuma cikin fitina yake wallahi.
Gaskiya ne.
Ta'arifuhum bisimahum, aka ce kai bari ma ka ji, ta'arifuhum bisimahum, kuna a za ka san su ya Muhammad bisimahum da alamomin su, suna da wasu alamomi da ake gane su. Wa'an alamomi da ake gane su da su, la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayar mutane ko da daidai da ilhaf. Menene ilhaf? Malamai sun kai kuma wajen maganar ilhaf. Ba su tambayar mutane, suka ce malamai suka ce ilhaf shine ba su tambayar mutane komai abu, komai duk yadda rashin daraja shi rashin daraja, ba su tambayar mutane su. Ma'ana a ce ba su tambayar mutane ko abu ko asi ko abini. Wasu malamai suka buga misali da ilhaf, ya a in ka fasa dabino ƙwallon akwai wata akwafsa, wata ƴan leda leda da ta zagaye da ƙwallon dabinon, wata ce wasu suke buga misali da ilhaf, ko da wani abu masu tambayar mutane saboda wadatar zuci sai ku ɗauka mawadata ne.
Ƙwarai kuwa.
Irin sai ya ce a ɗauke fi sabilillahi a ba su, ya ɗauka a ɗauki sadaka a ba su. Shi yasa shari'a ta ce in kana tare da mutum za ka ba da sadaka, ba sai ya zo ya ce ka taimake ni ba. Akwai wanda ya ya mutu wallahi ba zai zo ya roƙo ba, bai saba ba, ba zai iya roƙonka ba. Kalli wani hali yake, ɗan uwanka ne, danginka ne, dangin matarka ne, maƙwabtanka ne, abokanka ne, bayan sun zo sun kare yancin su sun duka sun ce taimaka da ba. Wallahi akwai wanda yana buƙatar taimako amma bai iya tambaya saboda nauyi da kunya. Na sha buga misali, akwai wanda da ya zo a karam kalla, ina kwana ko ina yin lafiya na aiki lafiya, to lafiya ka lafiya na ba da dama dai na zo in gaishe ka ne, kuma ya san ina da yin asiri na fi shi. Shi ke yana jira ya ce man a taimakan. Eh?
Gaskiya ya yi ma ishara malam.
Ai ya ma ishara. Ai kamar mace ce in kana son ta akwai abin da za ka yi mata da kayi ta san son ta kake.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda da ya zo wurin ka ya san ko ya zo ya hujja alhajin Allah ya ake lafiya lafiya ya ake ne. Allah Alhaji Allah dai ka kawo gaisuwa ne Alhaji, na wani zo gaisa na ƙara buɗe gaisa ne ce ai kawai bari zo gaida Alhaji. To gaban zai zo ya roƙo ya zo amma ba zai iya faɗi ba. Ka taimakai.
Gaskiya ne.
Ba haya kawai ya ga Alhaji ya fuska shi kuma. To shi kenan sai an jima to Alhaji dama to ya a gidan ne kuma an tashi Alhaji yau kuma karyawa ba yi ba. Ka to ai kai ba kyauta ba Alhaji. Ba ka kyauta ba wallahi, ka ci mutuncin shi ma. Ci mai mutunci kai. Har da kamar yau ka ci mai mutunci kai baka da hankali. Ka ci mai mutunci. A to kai na gode da wannan zumunci ya ake to ina karwa daga na Alhaji daga nan da gida na to shi kenan to zo zo mu ji ka zagaya da shi. Ya dan mai dubu ga wannan ciyar da iyali ko ai haƙuri fa idan dubun da yawa an gode ai yau kenan wallahi la saka da sai ka jibi yana jin daɗi kai kuma in dan Allah kai ka fi shi jin daɗi.
Kuma wallahi malam zai daɗe bai dawo gurin ka ba.
Zai daɗe bai dawo gurin ka ba, kuma an ce in ka fidda mutum cikin wani bala'i ka taimake shi ya tafi yana jin daɗi, in dan Allah ka ce da talaka ya ji daɗi, kai da ka ciyar da shi ka fi shi jin daɗin. Ka fi shi jin daɗin. Wancan ayi wani bayani da na mance ban ba, wancan wanda ake cewa wala ta yamma mulka bisa min mutum biqun. Ai a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wasu sahabbai ne in gonar dabino su ta zo sai su riƙa datso dabino wanda bai kyau ba sosai, su riƙa kawowa, sai su kawo, sai su riƙa kawo shi suke ba da zakka, sai su riƙa kawo shi masallaci shi ake ci. Amma wajen da ya kyau ya lubu ya nuna nasu ne, wajen haƙƙin Allah da wanda za a ba da sadaka kuma shi za su kai masallaci. Ƙasashen da suka ci gaba lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har yanzu a wasu ƙasashen akan kawo sadaka fi sabilillahi a aje a masallaci. Kamar nan a babban masallaci ne za a kawo sadaka za a aje wancan kone misali can kona ga fi sabilillahi can sabil an aje lil fuqara ce kawai. In ka shigo masallacin wanda yake da buƙata yake jin shi yanzu bai girmi cin fi sabilillahi ba, sai ka ga ya biya duka ya ɗebo da za ta sai da ƙara gaba. Haka suke yi su aje. Ka san abin da ya sa su kuma Larabawa, saboda wancan hadisin da yake cewa yadul uliya khairun min yadul sufula, Hannun sama ya fi hannun ƙasa albarka, ma'ana hannun da ke badawa ya fi hannun da ke ansa alkhairi. Ba za su iya zuwa su tambaye ka, sun ce suna jin kunya, suna ganin kamar cin mutunci ne a wurin su. In je ce ma yau da taimake ni da Allah, ka ɗauko kamar in za ka bani Allah, hannu da naka nawa ke ƙasa? Ni da zan ansa, hannu na ke ƙasa, kai da za ka bar hannun ka ke ƙasa. Wannan kaskanci ne. Saboda haka tun da ba a zuwa a yi wannan, sai su kawo ta masallaci ne su aje. Su kuma fakirai su biyo ta masallaci, kawai sai su hannu su ɗiba. Ai dai hannun ka bai auna su ba.
Ya hau ba hikima.
To yanzu kai aka aje sabil a masallaci ba da masu kuɗin za mu yi wawa ba.
Gaskiya ne.
Billahi da zira masu kuɗin za mu, Qur'anin Allah da su za a ga muna ture ture. Kai yanzu a kawo sabil a ce kamar babban masallacin nan namu na Izala, ma a aje sabil da bino irin tutar tutar nan dan Makka, ledojin nan yan Makka Alhaji, ga irin madara katan katan an kawo an je aka je Qur'an wanda ya fi ƙarfin miliyan 20 nan da shi za ku yi wawa.
Gaskiya ne.
In ka kuskura wallahi ana iya ma doka yau wallahi. Wai kana ina abun kunya alhazan mu su je maka riƙa wawa sabil da su. Mutum kai wannan garin ku Alhaji ne, kana da kuɗi sun fi miliyan 100, ka je maka ana wawa sabil da kai wawa, da ba ka canza miliyan 2 kai maka sai da kai maka saya ka kara. Ka wannan wawanci ne, ci maka mutunci ne wallahi. Allah ya ma ni'ima baka gode mai ba. Allah ya ma ni'ima baka gode mai ba, ka je maka kana wawa sabil, ana wawa dabino, ana wawa madara, ana wawa cinne kaza da kai. Wanda kai ma nan zaka iya sa, zaka iya cikin kuɗin ka canza miliyan 2 ko 3 ka tai da ita. Ka ce tun da na kashe 5 a nan gida, talakawa na nan gida na kashe musu miliyan 5, yanzu bari in tai da 2 can Makka ma in ciyar. Duk inda ake tara in samu, amma da kai za a yi wawa, da kai za a zo a yi wawa su ai ka ce baka mutunci. Zo lafiya ne ko? Ha? To Allah ya kiyaye. Da kai akan ai mutum ya ci maka shi mutunci wallahi. Ko mutum bai ci maka shi mutunci bai yi haka. Mutum ya ci maka shi mutunci. Wa ma tunfiqu min khairin, ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi na ga dukiyar ku, fa inna Allaha bihi alim. Ku sani lalle Allah yana sanar da wannan abin da kuka ciyar kuma zai saka muku, ya san niyyar da kuka yi dan shi kuma zai saka muku. Yace allazina yunfiquna amwalahum, amma kuma kaga waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, ma'ana waɗanda suke yin sadaka billaili da daddare, wan nahari da rana, sirran a asirce. Masu ciyar da dukiyoyinsu dare da rana a asirce, inda daddare za su je jibi wani fai da daddare zai je kwankwasa ma gida. Akwai wanda fa rufe fuskar shi zai sa face yanzu ko face mask na sa na rufe da daddare sai in je kina ina nan na san lokacin da kana gida, sai in je ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, baka san ni ba, ga face mask nan, barka da ya aiki, lafiya lau.
Sannan ma sai a canza murya in zai.
Eh, can in ma ka so zaka yi canza murya ka tana ga wannan da ko kuɗi 100,000 ko 200,000 ba ka, ga wannan na gode sai an jima. In baka ɗaya kana mamaki baka san ni ba, ka duba ka ga kuɗi ne na tafi, kai baka biyo ni ba. In ka biyo ni ce a don Allah ne ba, don Allah ne. Kina in kana zaka ba da labari ne ka ce wani bawan Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kana ina wasu za su kawo wani masallaci su ce a ce su ce sun hana faɗi sunansu. Wani zai yi aiki na alkhairi a masallaci ce ka a faɗi sunana.
Gaskiya ne.
Waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu suna sadaka billaili da daddare, wannan hali da rana, sirran asirce, inda rana zai baka zai ce wa bismillah da Allah, sai zaka ya kawo zai baka sako ne ya ma haka ya ce sauri sa aljihu ka da Allah, sai ya wuce, ba wanda ya ji ba wanda ya gani. To masu yin irin wannan suna ciyar da dukiyoyinsu sirran a asirce wa alaniyatan, kuma suna ciyarwa a bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsa cikakka, sawabuhum inda rabbihim, ladarsu na nan gurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su an je lahira, wala hum yahzanun, ko ba su bakin cikin aikin da suke wanda ya gabata baya. Ba su da tsoro, ba za su ji tsoro ko ba su da tsoro, ba su da bakin ciki, ba su irin wannan. Dare da rana suna cin da dukiya, su ce a asirce, su ce a bayyane, suna yi ne ibtiga a ma'adatullah, wala khawfun alaihim ajruhum inda rabbihim. Ladan su na wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A lahira ba za su bakin ciki ba, dan aljanna ce suka yi nawa direct. Ko wala khawfun alaihim, ba su da tsoro inda suka dosa, dan aljanna suka dosa. Wala hum yahzanun, malamai suka ce ba za su yi bakin cikin abin da ya gabata ba na ayyukan su, dan alkhairi suka shuka. Ina jin nan ya dace mu kwana, mun kwana ƙarshen aya ta 274 ko?
A cikin wannan suratul Baqara sauran aya nawa mu gama? 12. Aya 286 ce, mun yi 274, sauran aya 12. Malam Magaji, insha Allah ranar jibi za mu rufe karatu. Amin, jibi Laraba za mu rufe karatu insha Allah. Muna sa ran gama suratul Baqara ne insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mu muwafaka cikin.